Ishe shi daga sharrin dukkan mai sharri na mutum ne ko aljani. Shi yasa dan Allah, duk gidan da ba a karanta Alqur'ani, in ma baka iya karatun Alqur'anin bane saboda kayi sakaici a yarantakanka har ka girma baka iya ka je makaranta saboda kunya ko wani makamancin haka, yau akwai sauƙi, zaka iya ka sa kaset ko CD na karatun Alqur'ani a gida ya dinga bugu, musamman Suratul Bakara da Ali Imran, ko kai karan kanka da 'ya'yanka da matarka ku dinga karatun Alqur'ani a gida. Wannan yana taimakawa sosai a wurin kore aljanu da shaidanu daga barin gida. Amma wasu abubuwa da ake ratayawa a gida a matsayin tsari, ko a mota ko a shago, a kawo ainihin laya ko wani ƙaho ko wani ƙwarya ko wani tsohon kuɗi ko wani tsafe-tsafe, ko a dasa a gida ko a rataya a samar gida ko a mota ko a ƙarƙashin mota ko a siyan mota ko a shago, wannan duk baki ɗaya duk wanda ya yi to ka gayyato aljanu ne a cikin gidanka. Ba za ka taɓa samun lafiya kai da iyalanka ba, ba za ka taɓa samun lafiya kai da iyalanka ba. Wani wasu ma musamman waɗanda suke ƙasar Turai suna aikowa da gida wai a musu laya musamman, wai a musu wani tsari musamman, sai a yi kuma aika. Kun buɗe wa matsafa, 'yan boka, malum manduba, kun buɗe musu kasuwanci. In ba don ku ba da kaucewanku da addinin Allah da ganin cewa Allah kawai bai isa ya zama muku kariya ba, kun facewa waɗanga ya sa kun bunkasar da kasuwancinsu. Inda kun hana su, da kun taimaka musu daga barin wannan sharruka da suke yi, da kuma kun taimaka wa kanku daga barin ainihin bijirowa na aljanu da kuma barazana na ainihin aljanu. Yasa wannan yana daga cikin abubuwa wanda in mutum ya yi sakaici a kansu to zai iya kawo maka matsala. Iyayenmu na jiya waɗanda yake an yi kafe-kafe a gida, domin a lokacin shekara 50, 40, 60, 70 da ya wuce, a cikin mu na zango, samun mace ka auri yana da wuya. Ya sa za ka ga mace ɗaya a gida maza sun fi 20 wanda suke binta, kowa na son ya aure ta. Ya sa waɗannan mazajen kowa na shiga ya fita, ya je wurin matsafi, ya je yadda za a yi a shawo kan ita yariyar. To kaga in an shawo kanta ka iya ka aure ta, to an haɗa ta da aljani ne yasa ka aure ta, wai ka kafe ta ko ka mata wani abu makamancin haka. Wani ana barka wannan kafi a bakin ƙofa ne ko a bakin ɗaki ko wani abu makamancin haka, za a kafe ta saboda kar ta zo ko gobe ta zo tana ji cewa ma ba ta son ka. Wannan ya zamo dalilin yaɗuwar waɗannan abubuwa a cikin gidajenmu da kuma abubuwanmu. Za ka ga iyayenmu na jiya lokacin da muke magana, lokacin da da'awa ta sunna ba ta zo ba, ta zo ta kawar da waɗanga bidi'o'i da waɗanga shirka da waɗanga kafirci da waɗanga sabon Allah. Allah ya saka wa ahli sunna da alkhairi, saboda ta zo ta taka rawan gani sosai a duniyar zangon da muke rayuwa a ciki. Za ka ga iyayenmu suna da wani sadaku, akwai wanda aljanin ya ce ma matsafinsa in dai yana son na biya masa bukatu to ya kamata kowane ranar Juma'a ya yi sadaka. Sadakan kuma sai wanda aljanin ya nuna, ko ya zamanto sadakan nono da hura, ko sadakan nono kawai, ko sadakan farin nono da kuɗi da farin kyalle, ko ga yanan dai irin abubuwan da suke nuna. Wa yasa zaka ga iyayenmu na da suna yawan irin waɗannan sadaku sadakun nan. To duka yana daga cikin sadaku da aljanu mafiya yawa daga cikinsu suna yi ne sakamakon umarni na aljanu. Yanzu iyayen sun kau, dama agreement ne tsakanin iyayenmu da matsafan da kuma aljanu. To yanzu iyayenmu sun kau, ba su nuna wa 'ya'yansu cewa ga agreement da ke tsakanin su da matsafi kaza ba. Lokacin aljanin ya san cewa shi da'iman za a dinga yi masa wa'annan sadaku, wanda kuma shi da su suka kulla wannan agreement mai shi ya mutu. To daga nan sun iya su shigo gidan nan a fusace, su zo suna threat 'ya'yan marigayin ko kuwa matarsa.
Yadda za yi su yi barazana. Wannan kuma ya zamo dalilin yaduwar aljanu a duniyar yanzu da muke rayuwa a ciki. Allah ya mana kariya. Shi yasa sari da karatun Alkur'ani da kuma zikirai da sallah a gidajenmu yana taimakawa wurin kawar da wa'annan aljanu. Sa'annan yana daga cikin sababi na yaduwar aljanu a yau shine, jiya in za ka duba inda muke rayuwa duka wuri ne matattaran al'umma ne muke rayuwa, wanda yake shaidanu ba sa rayuwa a wurin. Misali zan buga kaman birnin Kumashi. Da in an ce zango, daga zangon Tuni ne can Amurum an ka taso an ka zo nan zango nan Yalwa, an ka zo an ka zauna, daga nan an ka zo kuma an ka tashe su, an ka zo an ka kawo wasu a Aswas Estate, wasu kuma suka je Ababu an ka yi gine-gine. Lokacin duk Ababu daji ne. Wannan ya sa duk lokacin da za a zo a buɗe anguwa da yake akwai daji a ciki, ka sai fili ka yi gini, wannan ya sai fili ya yi gini, wannan ya sai fili ya yi gini, dama masugunar aljanu ne. Shi yasa duk lokacin da za ku zo ku zamna wurin nan duka, aljanun da ke wurin sun kasu kashi biyu. Kashi na farko, akwai waɗanda suke ganin cewa yanzu wurin ga bai dace da mazaunin mu aljanu ba, in ba haka nan ba mun samu matsala tsakanin mu da 'ya'yan Annabi Adam, she su tashi su ƙarasa kuma na dajin da ke abin nan. Wasu kuma da sun ka baza koli sun ka ji daɗin matsugunan, she su ce mun tabbata a nan mu ga abin da ya ture wa buzu naɗi. To wannan ya sa aljanu mafiya yawa waɗanda sun ka kangare sun ka ki tashi su ƙarasa, ya sa sun yi barazana a rayuwar ɗan adam da sun ka dawo sun ka zamna a wurin nan. Musamman an zo wurin ba a san cewa akwai wasu halitta wurin ba, ba a san cewa akwai kariya na manzon Allah da ya kamata a yi ba, saboda da ina maganar ga ba batun a karanta Falak ba ne na mafiya yawa ba su san shi ba. Mafiya yawa ba su ganin cewa karanta Alkur'ani ma kariya ne da sharrin shaitani. Mafiya yawa ba su ganin addu'o'i tsallakakakku wanda ya fito baki mai tsarki na Annabi Muhammad cewa kariya ne na sharrin shaitani. A da a matsayin kariya shine a sa ma yaro laya, a sa ma yaro farin kuɗi, a dinga rubutu ana abin nan da sunan nakin aljaru, da sunan nakin mala'iku, da sunan nakin kaza, wai an ba shi sani ko na makamancin haka. Wannan ma ya haifar da yaduwar aljanu a duniyar da muke rayuwa. Sa'an nan na shida cikin dalilin yaduwarsu shine yawan laifuffuka da zunubai da 'yan adam sun ka fada a ciki, musamman duniyar da muke rayuwa, da muke aikata abubuwa da yake mu a kanmu a zuciyarmu mun tabbatar cewa wa'in ga duka aiki ne na shaidanci. Ga tsiraici yana yaɗuwa, ga zinace-zinace yana yawaita, ga ƙararraki ya yi yawa, ga riba ya yi yawa, ga kuma wakoki na batsa na fasikanci, ga raye-raye irin ta shaitan. Wannan duka yana faruwa.